Labaran namu na yau, ko kuma a cikin rahotanninmu namu na yau, da gani dai ba sai mai sauraro ya tambaya ba, duk wani wanda yake Najeriya ya san cewa Baburawa su ake musu lakabi da gauta, wanda shi gashi yanzu a hannuna physical yake nuna cewa ina garin Baburawa. A yau dai ina garin Gwane da ke karamar hukumar Hawul na jihar Borno, wanda wannan karamar hukuma na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi guda huɗu da suke ƙarƙashin masarautar Biu, da suka hada da jihar da wanda suka hada da Biu, karamar hukumar Biu, Hawul, Bayo da kuma Kwaibusa. Jama'a, barkanmu da kasancewa da warko a cikin labaran namu na yau, inda yau ina garin karamar hukumar Hawul. Al'umma na ɗaya daga cikin al'umma da ake kiransu al'umman Baburawa, wanda mutane da yawa suke musu lakabi da Baburawan gauta, wanda a hannuna ma za ku gani a yanzu haka ga gauta a hannuna. To, al'umman Biu dai wanda suke karamar hukumar Hawul, wanda suke karamar hukumar Hawul a nan garin Gwa, su ma ba bar su a baya ba, inda suke kokawa kan matsaloli da suke fuskanta daban-daban, musamman ma na tashin farashin kayayyaki, har wanda musamman ma na tashin farashin, musamman ma farashin, ka bar shi ba sai ka taɓa ba, musamman ma tashin farashin kayayyakin abinci, wanda suka hada da har da masu sai da gauta, da suke kira ga gwamnati a dukkanin matakai da su taimaka wajen dawo da tallafin man fetur da aka soke, wanda a tunaninsu wannan shine hanya ɗaya tilo da zai kawo sauƙi ga ƙasar mu na Najeriya. Farko za ka gabatar mana da sunanka, gari, ƙaramar hukuma da kuma jihar da kake.
Sunana Muhammad Abdu, Alhaji Abdu Gwala. Ina Hawul Local Government, Borno State.
To, gashi za mu iya cewa kana sana'an sai da kayan miya da kayan ganye ko?
Yes, kayan miya nake sayarwa da kayan da aleho da yakuwa da aleho da albasa da kayan miya dai gaba ɗaya nake sayarwa, amma yanayin tsananin rayuwar nan yadda muke cikin nan, kasuwa ba ta ja ko kaɗan.
To, kamar ya kenan kasuwa ba ta ja? Kamar wani irin bayani za ka mana yadda za mu gane?
Ga rashin kuɗi, ga rashin abinci, ga rashin abubuwa da yawa dai. Ga ana tsananin mai nan ma, kaga in mutum ya zo sayan kaya kuma sai ya ce a kyautata mishi, kuma in mun je saya a wajen kasuwan nan kuma gashi gaskiya masu sayar da kayan amfani kuma za su ce a'a, taki ya yi tsada, mai ya yi tsada, zai sa dole in mun sayar da halinsa, dole mu zo mu sayar da halinsa kuma. Gaskiya kowa yana ji da jiki a ƙasar nan.
Wani zai iya cewa masara, shinkafa da kayan da sauran abubuwan da ake sarrafawa na abinci su suke tsada banda irin wayannan kayan miya.
Wannan Kayan nan ma gaskiya su ma suna yin tsada.
Menene za ka faɗa? To yanzu ya za ka iya bayyana mana kamar na wata baya da ya wuce zuwa yanzu, irin bambancin da kake samu wajen karin?
Kai, Bambanci ba, duk gaba ki ɗaya duk tafiyan su ɗaya ne. Ba wani bambanci. Komai fa yau in ka siya abu yau na naira 10, gobe in ka je sai an ce maka naira 100. Komai in ka siya abu naira 100 kuma gobe sai an ce ma kuma 500. Kaga komai hawa yake yi, ba wai sauka ba. Me wai abu ya sauka sai dai hawa. Sai in ka je wani waje ma sai a ce maka dala ya hau, naira ta faɗi, dala ya hau, naira ta faɗi. Shi yasa gabaki ɗaya, shi yasa abubuwan nan gabaki ɗaya. Kai, wani wajen ma in mun je wani waje ma wani ma ba zai samu abinci na wanda zai ci a cikin rana ɗaya, ba zai ci abinci sau biyu ba, sau ɗaya ne ya ishe shi. Abinci da muke ci na kusan a rana ɗaya kusan sau uku, sau huɗu, amma yanzu ɗayan ma zai gagari mutum. Wani ma in ya samu ko da gyaɗa ma in ya ɓare ko da ƙwaya 10 in ya ci sai ya sha ruwa a kai.
To wani yana cewa, ka san wasu suna cewa 'yan Borno, 'yan Biu, yankin Biu haka da sauransu, wai su gauta ne suke ci. To yanzu ba za ku ci gautan ku sha ruwa ba kenan?
Eh to, haka ne ana lallaɓa hakan. Gautan ma ana ci mana.
To amma kuma shi
Kaga wayansu sun zo sun sayi gauta a nan ga yanzu haka ɗin sun sayi gauta su samu gishiri, su samu kanwa su zuba a kai.
To yanzu akwai gautan kusa da kai da masu kallon mu za su iya gani su san cewa eh, lalle a Borno muke?
Kwarai kuwa, gautan akwai.
Ɗago mana gauta mu gani.
To shikenan, an wuce wajen. Ga gautan nan.
To yanzu wannan gautan ya kai nawa?
Yanzu gautan nan yanzu na sai a ce maka 500 ne.
Kai.
Gauta.
To inda da ne.
Kana ga kuɓewan nan kuma sai a ce maka 350.
To.
Kana ga gujin nan kuma sai a ce maka 300.
To ina abubuwan yanzu inda a wata da ya wuce, wata ɗaya da ya wuce, yaya kuɗin su yake a da?
To watan da ya wuce lokacin Disamba kan gaskiya abun kam ya haura. Saboda ko wanda bakin da suke zuwa a cikin gari ma zo a su gaida iyayensu shekara da shekaru ba zo ba, za su ce bari su zo su gaida iyayensu. In sun zo kuma gaskiya ba za, in sun zo sayan kayan miyan ma za su ce kai gaskiya na kuɗin ta nan ma akwai sauƙi, amma ta wani waje kuma ba sauƙi. Sai to haka ɗin muke godewa, muna lallaɓawa mu samu taro da kobo, yara kuma su samu abinci da za su ci ko da rana ɗayan nan. Wani sa kuma sha ma muke kwana a kai.
Yanzu kai kana da wani shawari wanda kake kallon idan da gwamnatin Najeriya za ta bi za a samu sauƙi?
Anya babu ko.
Ba wani shawarar da kai kana ganin za ka iya bayarwa?
Shawara gwamnati wannan nan? Ya kamata a yi duk abin da za a yi dai, ya kamata gwamnati ya sauke mana mai nan.
Kana kallon idan aka dawo da farashin tallafin mai kenan? Sokewa ne ko kuma tallafin ka a dawo da shi?
Eh, a dawo da shi. Kaga a samu sauƙi. Kaga abubuwa za su sauka kasa gaba ɗaya. Komai ya haura, komai ya haura, komai ya haura. Yanzu ko da ledan da muke saya ma yanzu gaba ke leda ma ta haura. Ledan da muke saya ₦100 ma yanzu sai dai 300.
Eh, ni ma shaida ne. To mun gode shi. Allah ya saka da alkhairi. Garinka, ƙaramar hukuma da kuma sana'a.
Ni da fatan sunana Malam Hamma, Hamma Sadu Adamu, nake sunana kenan. Garina kuma, local government nawa shine Hawul, garina kuma Tashan Ruwa.
To gashi nan kana sana'a na sai da nama da sauransu. Ga kuma a halin yanzu da ƙasa take ciki, kusan farashin komai yana tashi, su masara, shinkafa da sauransu. Za mu iya cewa naka ya tashi ko kuma shi yana nan yadda yake?
Eh to gaskiya har ga Allah nawa kam ya tashi sosai ma. Don a da in kamar ina da ko 50,000 haka zan iya je kasuwa in samu dabba kamar ƙwaya biyar shida. Amma yanzu ma tsananin rayuwa ya zo ya gabato, ina da 50,000 ma bai wuce in saya akuya guda biyu ba. Kuma al'amarin yadda abubuwa na ke tafiya, da in na saya akuya kamar guda biyar wannan da 50,000, aƙalla na yi fawa zan iya samun kamar 60, 70. Amma yanzu aƙalla in ka yi fawa ma sai dai ka gani bai wuce ka samu 1,000, 2,000 ba. Wani sa'a ɗin ma sai faɗuwa.
Kuma ga yanayin iyalai a gida.
Kuma ga yanayin iyalai a gida, ga yanayin tsananin rayuwa na abinci. Kana da kuɗin ka ba za ka iya ka shiga kasuwa ka saya ko mudun shinkafa ko mudun masara ko shinkafa ko ma ba za ka iya ba balantana mudu. Rayuwan ya zo da tsananin rayuwa ne kamar sai mu ce dai Allah gyara mana.
To kana da wani shawara da za ka iya bayarwa ma gwamnati ganin cewa an samu mafita?
Eh to gaskiya har ga Allah kan kyauta gwamnati ya duba mana abu a ciki don muna wahala, musamman ma kamar mu talakawa nan muna wahala sosai. Ga tsadar rayuwa, ga tsadan abinci, ko ta ina kuka. Da na yanka dabba na ma baya wucewa awanni kaɗan nama ya ƙare, amma yanzu har nama ma sai ya kwana. Ga rayuwar ne ta zamanto mana bayan da muka iya ne.
Allah sa mu dace.
Amin summa amin.
To da farko za ka gabatar mana da sunanka, sana'anka da kuma inda kake aiki.
Sunana Abdulhamid Adamu. Ina aiki ne a Tashan Ruwa, a Biu, Hawul Local Government nake aiki.
To gashi kana aiki, ya za ka iya bayyana mana yadda sana'anka yake tafiya?
Sana'a dai gashi nan dai muna yi, amma to sai godiya. Amma ka san abubuwan yanzu sun ɗan canja. Komai ya yi tsada, abubuwan da ake amfani da shi. Ka ga musamman kamar irin wannan abun. Kwanaki muna iya sayen tsinken walda ma naira guda shida ko bakwai ₦100. Amma yanzu a haka ɗin nan sai a ce maka ma in ka je saya ma sai a ce maka guda uku.
Za ka gabatar mana da sunanka.
Sunana Abdulhamid ne.
Abdulhamid waye?
Abdulhamid Adamu.
Kana zaune a ina?
Ina zaune a Biu ne, a Local Government Hawul.
To, yanzu ganin cewa rayuwa yana ƙara tsananta ko da yaushe. Yawwa, kana kan bayani kan abun hannunka nan.
Eh, sunana Abdulhamid Adamu. Ina aiki ne a Hawul Local Government. Ina aikin walda ne.
To gashi dai yanzu na ga baka walda, amma dai ga kayan walda a hannunka, me ya faru?
To, kaga muna samun matsalan wuta ne.
Za su kawo, ba za su daɗe ba sun ɗauke shi. To kaga kuma yanayin rayuwar yanzu kuma kaga dama wanda dama ta ƙunshi a kan cewa kaga in akwai inji wanda za a dinga yin amfani da shi ko na gas haka ɗin nan dai. Amma kaga yanayin rayuwa yanzu ka gani babu wayannan abubuwan da za mu yi amfani da shi.
To baya ga tashin farashin abinci da sauran kayayyaki da ake amfani da shi a gida, shin naku ɓangaren za a iya cewa shi ma ya tashi ko kuma shi ma shi kam bai tashi ba?
Kaga abubuwan ne yanzu fa sai a hankali fa. Kaga yanzu kayan abincin da kake magana yanzu, kaga yanzu an yi magana ma masara, kana gani an ce sai 70,000 da wani abu, masaran da za a ci 70,000. Kaga ai abun ya tsananta, kaga ko ina ne abun nan akwai shi, matsalolin nan suna faruwa.
To za a iya cewa kayayyakin wanda kuke saya ku yi amfani da shi, shi ma ya ƙara kuɗi ko kuma shi bai ƙaru ba?
Kayayyakin abubuwan da muke amfani da shi gaskiya suna da tsada sosai. Kamar yanzu ana maganan kamar wannan, kaga tsinken waldan da muke amfani da shi, kaga guda bakwai ma za a iya cewa ₦100 kwanaki, amma yanzu ka gani guda uku ma za a ce maka ₦100. Gobe kuma in ka je sai a sake ce maka 150. Kaga abubuwan sai hawa suke yi. Kaga rayuwar yanzu na ka gani yanzu ko wani abun da za mu samu mu ɗan ci mu ba iyalai a gida ma, kaga abubuwan ma ba za a same shi ba.
To kuma za a iya cewa ya yanayin samun aikin ku?
Aiki kam sai godiya. Kaga yanzu muna zaune a nan ɗin, ka gani guda ɗaya, biyu haka muna samu. Kaga yanzu ma ba wuta, matsalan wutan kenan. In an kawo wuta a ɗauke, shine za mu dinga jira kenan, haka ɗin ne ake ta turawa.
To kana ganin kana da wani kira ko shawari da kake da shi ga gwamnati?
Akwai shawara kam da abun da za mu faɗa kukanmu gaskiya. Ya kamata gwamnati ta duba talakawansa da idon mutunci dai. Kaga yanzu rayuwar yanzu na kaga kowa shan wahala yake yi. Kaga in gwamnati ta samu kamar irin wayansu tallafi, wayansu abubuwan da ma'aikata suna amfani da shi kamar irin kayan walda da su menene ana taimakawa mutane, ai kaga komai zai yi daidai ai.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Farko za ka gabatar mana da sunanka.
Sunana Abubakar Ibrahim. Jihata ina jihar Borno, ƙaramin hukuma Hawul. Ina garin Gwa. Ni sana'ata ina sai da magungunan feshi irin su Gramoxone, su maganin damshi, su taki, su atrazine. Ina sai da su, amma gaskiya kam da farko dai yana arha, amma yanzu ya yi tsada. Dan kamar yanzu ma taki farko muna ɗaukan shi 27,000, 26,000, amma yanzu har ya kai 45,000. Magunguna kam yanzu kuma sun ƙara kuɗi kusan 2,000, wasu ma sun ƙara yanzu har 5,000, akwai masu 7,000.
To yanzu ganin cewa ana ƙoƙarin cewa mutane a yi noma, a yi noma, kana kallon idan aka ci gaba da aka ce kayayyakin abubuwa sun ci gaba da tashi, noman zai yiwu kuwa? Ya kake gani?
To gaskiya dai kam in gwamnatinmu bai saukar mana da abun da suka yi tsadan ba, gaskiya noman ba zai yi ba. Don wasu mutane ba za su samu ƙarfin da za su saya magunguna ba. Kamar taki ma yanzu wani ma bai da ƙarfin da zai saya. Don yanzu kwano ɗaya ma zai kai kusan 3,000. Wani kuma yana so ya shuka kamar masara kwano 5 haka, kaga kuma bai da ƙarfin da zai saya.
To wani kira kake da shi ga gwamnati ganin cewa ta zo ta taimaki mutane?
To gwamnati dai sai dai ya sassauta mana dai, har Allah ya taimaka mana, ya sassauta mana da su, irin ya sauka mana da irin mai, dan mai ne yake ƙara wannan abu.
Kai, gaskiya farashin kasuwa kam gaskiya sai a hankali. Because kana iya zuwa saya abu yau ma, washe gari ka zo ka ƙara saya, ya ƙara kuɗi. To batun abun gaskiya yana kawo ma mutum ciwon kai gaba ɗaya sosai.
Kuma za a iya cewa a wata ɗaya ko wata 2 baya, ya za ka iya misalta yadda kake saya da ɗin da yanzu?
A gaskiya inda baya kam za ka iya zuwa ɗau kaya kamar na 50,000 because za ka gani a hannunka da yawa ne. Amma yanzu ɗin kuma in ka je da 50,000
Excuse me, sorry. Ci gaba.
In ka je da 50,000 ɗin ma ɗan kaɗan abu ne za ka ɗauka because yanayin yadda price ɗin ya canzu gaba ki ɗaya ba yawa.
To yanzu.
Yanzu last, wani kira kake da shi ga gwamnati don ganin cewa sun kawo ɗauki wa mutane?
To dai, ɗau mataki dai akan price kayayyakin ɗan kasuwa da sauransu haka nan, shine bayanin da.
Ba wani shawarar da kake ganin cewa idan aka bi za a samu sauƙi a Najeriya?
Eh, shawari kam suna da yawa. Dan irin su kayan masarufi ɗin nan da sauransu hakan nan, in gwamnati ya ɗau mataki a kai, ina ga kamar za a iya samun sauƙin wasu abubuwa.
Masha Allah. Gode. Fara, ka gabatar da sunanka.
Ni sunana Sunusi Abdullahi daga jihar Borno.
Ƙaramar hukuma da kuma ƙauye.
Eh, ina local government Hawul, kuma local government Hawul ɗin ina ƙauye, sunana ƙauyen nawa Tashan Gwa.
To a yanzu za mu iya cewa menene sana'arka?
Eh, sana'ar nawa okada ne.
Ma'ana ɗan acaɓa kenan.
Ya taimaka mun ya saya mun mashin, ina okada da shi a ƙauye na.
To yanzu gashi yanayin rayuwa ya yi tsanani, me za ka iya cewa akan haka?
Wallahi yanayin da ake ciki sai dai mu roki Allah, mu roki Allah, Allah ya sauke mana wannan bala'in, da kuma gwamnati ta duba abu akan wannan irin rayuwar da ake ciki yau da gobe a hannun Allah ɗin, kuma ita gwamnati ta ɗau mataki mana akan wannan abubuwan. Tunda su muna zaɓen su, cin amana ne ko mene, ko a bar siyasa ɗin ne.
To yanzu za mu iya cewa acaɓan nan shi ka riƙe kake ciyar da iyalinka da sauran ɗawainiya?
Eh, acaɓan nan gaskiya fi sabilillahi da abokina ya taimaka min ya saya min, ina okada ɗin nan da shi nake ciyar da gidana. Yanzu kuma ran da ban taɓa mashin ɗin nan ba, zan kusan cewa sai a hankali fa, don gida kamar za ta girgizu game da yanayin da abokina Usaini Boda ya taimaka ya saya min mashin ina acaɓa da shi. Kuma Allah ya saka mishi da alheri, don gwamnati ba ta isa ta yi min wannan abun ba in ba don darajar Allah da darajar Usaini Boda ba. Abokina kenan, yana Lagos, ni kuma ga ni nan ina ƙauye na Tashan Gwa.
To yanzu za a iya cewa.
Sunana Mujahid Umar.
Okay.
Da farko za ka gaya mana sunanka.
Mujahid.
Full suna.
Mujahid Umar.
To, ka gane wani kasuwanci kake yi?
Kasuwancin harkan buhu.
Na?
Harkan buhu.
Ok. To yanzu bisa ganin cewa kuɗin abubuwa suna ƙara hawa a kullum, me za ka iya faɗa game da haka?
Gaskiya kowane rana dai duk abun da ya ƙaru nan, to kayan buhun nan kowane ɗaya ma zai iya ƙaruwa 10,000, 20,000 kowane rana. Minti 30, minti 40 ma sai ga wani abu ya ƙaru.
Ƙaruwan ana iya samun kamar na dubu nawa?
Ƙaruwan yanzu in abu ya kai 60,000 yau, gobe 70,000, gobe wancan ranan kuma 80,000, 100,000 haka.
Kamar za a iya cewa dubu goma goma kenan ƙaruwan da ake samu a buhu.
Gaskiya kowane rana kama ana samun ƙaruwan dubu goma goma.
Kana me sunan garin ku a nan?
Shangwa.
Ƙaramar hukuma, jiha?
Hawul Local Government.
Ka faɗa a take duka gaba ɗaya.
Hawul Local Government.
Ka ce ina zaune a kaza.
Ok, ina zaune a garin Wa, Hawul Local Government, Borno State.
To yanzu kana da wani kira ga gwamnati na ganin cewa ta kawo ɗauki wa mutane a samu sauƙi?
Gaskiya ina neman alfarma gwamnati ya sassauta mana, ya ƙara mana, ya sassauta mana, ya ba mu tallafi ko da kaɗan kaɗan mu samu ganin mun samu ci gaba ko da kaɗan kaɗan.
Abinci ga abinci tsada, ga tsadar rayuwar da ake ciki.
Da farko za ka gabatar mana da sunanka.
Sunana Muhammad Adamu daga Tashan Gwa, ƙaramar hukumar Hawul ba. Na haka.
So shin za a iya cewa kana da wani sana'a ko kasuwanci da kake yi?
Gaskiya ni dai ina tuƙa adaidaita sahu. So amma rayuwar nan yanzu dai abun ya lalace gaba ɗaya gaskiya. A da za ka ga za mu fita da safe, za mu sa mai, za mu samu wani abu, amma yanzu haka gaba ɗaya ma ka sa mai ɗin ma ka fita, ba wahala ba, ba wani abu a cikinta. Za ka je da kyar ka samu kuɗin balance ko da kuɗin mai, ba ka samu na ko da na shan pure water ba.
To yanzu kuma gashi ban ganka da napep ɗin ba, me za a iya cewa?
Eh, napep ɗin da yau ɗin na ɗan ba wani ya ɗan fita da shi. Ba wannan ba gudu ba.
To yanzu kana da wani kira ga gwamnati na tarayya da kuma gwamnatin jiha ganin cewa sun kawo ɗauki wa mutane?
Ina kira da gwamnati da ya kamata ta duba wannan abun, ta taimaka ma talakawa, da saboda gaskiya ana shan fama. An kaga muna cikin wani yanayi, gaskiya ko abinci ma yanzu haka ma ya ɗan muna samun problem daga cikin abinci.
To kuma za a iya cewa kana da gida kuma ga ɗawainiya.
Gida kuma ga yara. Ka gani ba?
To yanzu a nan za a iya cewa mudun masara ko kuma shinkafa ya kai nawa kenan a nan a jihar Borno?
Mudun masara da yanzu haka ya kai kusan 1,400 ko da 300 haka. Shinkafa kuma shi ya kai 2,000 har da ɗari kusan 500.
Wata 3 ko kuma 2 baya kuna sayan mudu ɗaya ne nawa ne?
A bai wuce 1,000, shinkafa 1,500, masara kuma bai wuce 800, 700 ba.
Allah ya sauke. Nan gurin mun gode. A yau mun tattauna ne tare da mutane mabambanta game da hawan farashin kayayyakin abinci, wanda daga cikinsu har mai sai da gauta, wanda shi ma ba bar shi a baya ba, yake kokawa kan yadda farashin abubuwan nasa ya yi tsada, musamman ma yake kira ga gwamnatin Najeriya da ta tabbatar da cewa ta yi ƙoƙari wajen dawo da tallafin man fetur, wanda a tunaninsu wannan shine zai kawo mana ƙarshe na wahalhalu da Najeriya take fama da ciki, wanda Najeriya take fama da shi. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, ina fatan kuma za ku zo garin Biu domin ku ci gautan naku. Wannan shine gautan Biu.